Mun tabbatar da kai ba. Laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, saura kaɗan ka karkata zuwa gare su kaɗan. Ɗaya daga cikin manya-manyan wato malamai, al-Imam Ibn Kasir, ya faɗa a cikin ainihin wato tafsirinsa da kuma wasu daga cikin malamai. Wannan ayar, kamar yadda aka gani, tana cikin Suratul Isra'i. A farkonta Allah sai da ya ce: wa man kana fi hadhihi a'ama, don mutumin da ya zama makaho ne a duniya, fa huwa fil akhirati a'ama, to a lahira ma sai ya tashi makaho. Sannan wa adallu sabila, saboda ya bacewa hanya. Amma ana nufin mutumin da yake makaho na zuciya a duniya, to a lahira ko yana gani a duniya sai ya tashi makaho. Dan ayar da ke cikin Suratu Taha ta yi bayani: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawmal qiyamati, za mu tashe shi makahu. Qala, zai ce: rabbi lima hashartani a'ma, Allah ya zaka tayar da ni makahu, wa qad kuntu basira, ai na kasance ina gani. Kaga kenan ganin da yake a duniya na ido ne, ba gani ba ne nawa. Wannan ganin na zuciya da bai yi shine Allah ya ce: wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati. In dai zuciyarka ta zama makauniya, to a lahira Allah sai ya tashe ka makaho baka gani. Taron da ba a taɓa yin shi ba, daga shi an watse, haka Allah zai saka tashi baka gani. Duk wanda ya zo ta kanka zai biya tattaka ka ya wuce. Allah sai ya ce: wa in kadu, sun yi kusa, la yaftinunaka, za su fitine ka, anil ladhi auhayna ilayka litaftariya alaina ghayrahu, akan abin da muka yi maka wahayi suna so ka bar shi dan ka kirkiri wani abu wanda ba shi ba ka jingina mana shi, in ji Allah. Sai ya ce wa idan, ashe ko lokacin inda annabi zai haka, sai ce lattakaduka khalila, da sun riƙe ka a matsayin babban masoyi. To shine wannan talab ɗin da suka yi ta nema. Ana fahimta? Kana kan gaskiya, ai ta zuwa maka da dabara, ana so sai ka sassauta. Allah sai ya ce: wa laula an sabbatnaka, ba dan mu ne muka tabbatar da kai ma, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, saura kaɗan ka karkata wani abu gare su kaɗan. Allah ya ce: idan, ashe ko da an yi haka, la'azaqnaka dhi'fal hayati wa dhi'fal mamati, da mun ɗanɗana maka wato ukuba a rayuwar duniya da kuma ta mutuwa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan lokacin da za mu saka ka cikin ukubar, Allah ya ce ba za ka taɓa samun wanda zai zo ya kawo maka ɗauki da agaji ma. Al-Imamu Ibnu Kasir cikin tafsirinsa yake cewa: yukhbiru ta'ala an ta'ayidi rasulihi, Allah yana ba da labari dangane da ƙarfafawar da iwa manzon Allah. Sai ya ce wa tathbitihi, da kuma tabbatar da shi, wa ismatihi wa salamatihi min al-ashrari wa kaidil fujjari, da wato kuɓutar da annabi daga sharrin ashararai daga kuma kaidin fajirai. Sai ya ce wa annahu ta'ala mutawalli amrahu wa nasrahu, Allah shi yake jibinta al'amarin manzon Allah kuma shi yake taimakonsa. Wa annahu la yakiluhu ila ahadin min khalqihi, kuma Allah bai wakilta al'amarin annabi ba zuwa wani daga cikin mutane a cikin halitta. Sai ce bal huwa waliyuhu wa hafizuhu wa nasiruhu, manzon Allah, Allah ne yake tsare shi, yake taimakon shi, kuma yake ƙarfafa shi. Wa muzaffiruhu wa muzhiruhu dinahu ala man adahu wa khalafahu wa nawa'ahu, da haka Allah ke taimakon addinin annabi akan duk wanda yake fito na fito da shi. Yace fi mashariqil ardi wa magharibiha tasliman kathiran ila yawmiddin. Yace tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa ainihin wato ƙarshe. Da haka ya kawo cewa wannan aya ta sauka ne cewa akan Yahudu, id asharu ala rasulillahi bi sukun sham bi biladil anbiya wa tarku sukun al Madina. Sanda suka zo suka ce suna so manzon Allah ya bar Madina ya dawo ƙasar Sham ya zauna, yanzu inda ake rigimar nan Syria. Idan ka ji Qur'ani ya faɗa al-ardul lati barakana fiha, ita ce ƙasar Sham fa, inda yanzu aka zo aka mayar da ita haka. Sai Ibnu Kasir ya ce wannan magana tana da rauni, anna hadhihi al-aya Makkiyya wa sukunal Madina ba'da zalika. Yace wa awai kai malaman da suka ce innaha nazalat bi Tabuka wa hiya fi sihhatihi nadarun. Sai ya kawo asali na al-Imam al-Baihaqi har zuwa ƙarshen abin da ya magana. To shine al-Qadi ya ce qala ba'd al-mutakallimina, wasu daga cikin al-mutakallimuna sun ce.
Ataballahu al-anbiya, Allah yakan zargi annabawa salawatullahi alaihim ba'da zallati, bayan sun samu tuba-tubai. Ku duba ku gani, wannan alƙali iya ne yake kawo cewa malamai ne suke faɗa cewa ana samun annabawa da zalla. Mun ce akwai bambanci tsakanin laifi da kuma kuskure. In ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai saba ma Allah daban, in ka ce bai kuskure kuma wa, saboda ba duk kuskure ba ne yake sabo. Ina fata an fahimta. To sai ya ce ba'da zallati, sai ya ce wa ataba nabiyana sallallahu alaihi wa sallama, Allah sai ya zargi annabinmu qabla wuqu'ihi, gabanin annabin ya afka cikin tuba-tuban. Sai ya ce li yakuna bidhalika ashaddan tibahan, dan ya kasance wannan shine ya fi kaiwa makura mai tsanani wajen faɗakar da mutum, wa muhafazatan, wato da kuma kiyayewa li shara'itil mahabba, ga sharadi na soyayya. Wa hadhihi gayatul inaya, wannan ita ce gayar kulawa kafin ka kai ga yin abu in zarge ka da yin abin dan kada ka yi. To wannan ita ce mu'amalar da Allah ke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka maganar cewa annabawa ba sa kuskure, ina faɗa cewa ba magana ba ce ta jahilai, magana ce da malamai sun yi ta sama da shekara 1000. Wanda ya karanta ta ya sani. In ka ga mutum yana kore ta yana cewa ba haka ba ne, a'a, magana ce in ma jahilci ko son zuciya. Da haka in wani ya zo ya ce annabawa na kuskure ko annabuwa ne yana kuskure, ya danganci sanda zai yi magana da wani uslubi ya yi ta, da wani alfaz ya yi ta. Daga nan shi zai sa a gane wani hukunci za a mai magana sanda yake yin ta akwai ladabi ko babu. Saboda yanzu dukkan mu nan a Ƙur'ani muna karantawa, Allah ya zaunar da Annabi Adamu ya ce ga bishiya a aljanna komai ya ci, amma ita kada ya ci. Kuma ya ce masa wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna, da ya ce masa fatakuna min zalimi, kaga shi hani ne. Daga ƙarshe ya ci ko bai ci ba? Sanda na ce kada ka yi abu sai ka yi, ka bi ni ko ka saba mu? Ka saba mu. Duk aje wannan maganan, Allah da kansa ya fito ya ce wa asa Adamu rabbahu, Annabi Adamu ya saba. Akwai wanda ya sai tawilin wannan? Allah ne ya ce ya saba. Tabbacin cewa an yi saban, shi da kansa ya ce qala rabbana zalamna wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. To sai wani ya zo kawai sai ya ce maka annabawa ba sa kuskure, ba tare da yi maka a ina ne malamai suka yi ittifaki ba sa kuskure, a ina ne suka saba. Inda malamai suka saba akan matsala, ba laifi ba ne in mun saba, in faɗi fahimta ta da dalili. In na saba maka a ra'ayi, ka yi haƙuri. Matsala ce da an tattauna ta sama da shekara 1000, amma ka zo ka tsaya akan ra'ayi ɗaya ka ce shi ne, kuma kai kuma duk wanda ya saba maka ɓatacce ne. To ai ɓatattun kenan har da malaman da suka yi saɓanin sama da shekara 1000 duk suna cikin ɓatattun ai. To shine sai yake cewa sun Manzur, sannan ka dubi kaifa ba da abi sabatihi, ya Allah ya fara da tabbatar da annabi, wa salamatihi, da kuma kuɓutar da shi, qabla zikiri, gabanin ambatan ma atabahu alaihi, abin da Allah zai zarge shi a kansa din, wa khifa an yarkana ilaihi, sannan abin da aka jiye masa tsoron ya karkata zuwa gare shi. Sai ya ce fa fi asna'i atabatihi, a cikin tsakiyar wannan zargin da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallama akwai bara'atuhu, kuɓutar manzon Allah din. Wa fi tayyihi, a cikin abin da wannan zargin ya tattaro akwai takhwifihi, tsoratar da annabi, sannan ta'aminuhu wa karamatuhu, amintar da manzon Allah da kuma karamci daga wajen Allah da Allah madaukakin sarki ya masa. Sai ya ce wa misluhu qawluhu ta'ala, kwatankwacin wannan shine faɗin Allah ta'ala cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka allazi yaqulu. Wallahi mun san abin da suke faɗa yana ɓata maka rai, yana saka bakin ciki da damuwa. Allah ya ce fa innahum la yukadzibunaka, amma ba ƙaryata ka suke yi ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ta ina ne bakin yakan yi ƙarfin hali ya ce manzon Allah ƙarya yake, amma zuciyar ta san abin da annabi yake faɗa gaskiya ne. Sanda ko baki ya ƙaryata abu amma zuciya ta yadda da shi, bai ƙaryata ba. Shi yasa Allah ya ce wa Fir'auna wa jahadu biha Wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Qala Ali, qala Abu Jahl lin nabi sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidi Ali ya faɗa yake cewa Abu Jahal ya ce ma Annabi: inna la nukaddibuka, ba ma ƙaryata ka, walakin nukaddibu mimma ji'ta bihi, abinda ka zo ne daga wajen Allah shine ba mai da shi ba, shi muke ƙaryatawa. Kaga ba cinya ba kafa ba ko. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da fa innahum la yukadzibunaka walakin adh-dhalimina bi ayati llahi. Ba ƙaryata ka suke ba, sun yadda kana da gaskiya, amma ayoyin da aka saukar su ne ba su yadda da su ba, su ne suke ainihin wato ƙaryatawa, suke musu a kansu. Wa ruwiya anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama lamma kadzabahu qaumuhu, an ruwaito cewa yayin da Annabi mutanensa suka ƙaryata shi. Ku duba ba ku gani, mutum mai gaskiya lamba ta ɗaya, a samu mara mutunci lamba ta ɗaya miƙe ce ƙarya yake. Faja'ahu hazina, sai manzon Allah ya bakin ciki. Faja'ahu Jibrilu alaihi salam, sai mala'ika Jibrilu ya zo, faƙala, sai ya ce: ma yuhzinuka, me yake bakanta maka rai? Ƙala, sai ya ce: kadzabani qaumi, mutane na ne suka ƙaryata ni. Faƙala, sai ya ce: innahum ya'lamuna annaka sadiqun, wallahi mutanenka sun san cewa kai mai gaskiya ne. Fa anzalallahu ta'ala al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Fa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan ayar, manza'un, akwai makoma, latifun, wato akwai manza'un, akwai makoma, shine ma yarji'u ilaihi ar-rajulu min amrihi, shine manza'un latiful ma'khad, wanda yake da taushin wajen riƙawa, min tasliyatihi ta'ala, na lallashin Annabi da yake yi sallallahu alaihi wasallama lahu gare shi, wa iltafihi, da kuma tausasawa, fil qawli, a cikin zance, bi an qarrara indahu annahu sadiqun indahu, ta yadda Allah ya tabbatar da kansa cewa ko da suke ƙaryata ka, kai haƙuri, tunda ni Allah a guri na kai mai gaskiya ne, to me zai dame ka? Ba ƙarshe ba, kamar yanzu Allah ya kallo ne cewa na maƙaryaci ne, in duk duniya ta taru ana cewa gaskiya ne, za ta mai amfani wannan gaskiya? To haka in mutanen duniya a ce ma ba a samu wasu su yadda ba, kowa ya haɗu a cewa na maƙaryaci ne, in Allah ya ce kana da gaskiya, wallahi ƙaryata wasu ba zai cutar da kai ba. To da haka sai ya zamanto yana ciki wa annahum ghairu mukaddibina lahu, ba wai ƙaryata manzon Allah suke ba daga farko har ƙarshe, a'a, mu'tarifuna bisidqihi qawlan wa i'tiqadan, sun itirafi wajen ƙudurce gaskiyar manzon Allah ta hanyar magana da aiki. Wa qad kanu yusammunahu, sun kasance suna kiran manzon Allah qabla an-nubuwwati al-amin, suna ce masa al-amin. Ku duba mutumin da ya zauna cikin su ya shekara 40, duk wanda ya zo da amana sai a ce a bashi, saboda ana da tabbacin ba zai ci ba. Aka yi shekara 40 ba a taɓa kama shi ba ko ta mu'amala ya ma wani ƙarya. Don Allah yaushe hankali lafiya zai iya karɓar rana ɗaya mutumin nan ya miƙe kuma ya rasa wanda zai wa Allah ƙarya sai Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Da haka sai ya zamanto wato a fadafa bi hadha taqrir, sai ya tunkuɗe da wannan tabbatarwa, shine wato irtima da nafsihi, shine ƙwanƙwasa, wato ko kuma abinda manzon Allah yake ji na ƙunƙunar rai, bi tasmiyatil kadhib, da ambatan ƙarya da suke cewa Annabi yana ƙarya ko yana abin da ya zo da shi ƙarya ne. Thumma ja'ala zamma lahum, sannan Allah ya sanya zargin a kansu, bi tasmiyatihim, da kiran sunansu, jahidina zalimina, su ɗin masawa suke yi, azzalimai ne. Ku duba ku gani fa, duk matsayin Annabi a gurin Allah, haka Allah fa yake lallashin Annabi wani gurin. Ba nan mun faɗa mun ci gashi aya ba ce Allah ya ce qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun. Haka Allah zaka ga wani gurin yana cewa wala qad na'lamu in annaka yadiqu sadruka bima yaqulun, wallahi kirjinka yana kunci dangane da abin da mutane suke faɗa maka. Yau wannan ya faɗa, jibi wancan ya faɗa, gata wancan ya faɗa, magana ce ce ku ce ko kuwa, tunda zamanin social media ne na wancan lokacin, yawa, tunda kowane zamani akwai gwargwadon social media da ake da shi ko, yawa. To shikenan sai ya ce faƙala ta'ala, sai Allah yake cewa walakin na zalimina bi ayatin lahi yajhadun, sai dai azzalimai musu suke yi da ayoyin Allah. Wa hashahu min alwasmi, Annabi ya tsarkaka a gurin Allah, ya fi ƙarfin a ce yana da aibu. Wa tsarraƙahum, Allah ya ƙwanƙwashe su, bil mu'anadati, da kuma kangare wadda suke da shi, ko bi takdhibil ayati, da kuma wato ƙaryata ayoyi na haƙiƙatar zulmi. Wannan shine haƙiƙanin zalunci. Izil jahadu, yayin da musu, inna ma yakunu mimman alima shay, yana tabbata ne ga wanda ya san abu, thumma ankarahu, sannan sai ya zo ya musawa. Kuna tafiya da mutum, sai aka ga abu daga nesa, sai ka ce masa wannan abin tsuntsu ne, sai ya ce maka a'a, akuya ce. Sai musu ya barke, sai aka ce to aje a gani. Ana zuwa gurin sai ya tashi sama, sai kuma ya ci gaba da ce maka billahi allazi la ilaha illa huwa, ko da ya tashi sama wallahi ban yadda ba, akuya ne. Ya za ka yi da shi? Kaga bakin yana iya rantsewa da Allah ya ce akuya ne, amma wallahi ya san ƙarya yake, ba akuya ba ne, saboda kowa ya san a al'adance ba yadda za akuya ta tashi sama. To wannan shine a ka ƙaulihi ta'ala: wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa ulwa. Thumma azzahu, sannan Allah ilallashi annabi, wa anasahu, ide bai masa kiwa, bima zakarahu, da abin da Allah ya ambata, an ban qablahu, ga waɗanda suka zo gabanin manzon Allah din, wa wa'adahu bis sabri, yawa annabi bin nasr, yawa annabi alƙawari da taimako, bi qaulihi ta'ala: wa laqad kuzzibat rusulun min qablika. Ayan ƙaryata manzanni da yawa da suka zo gabanin kai, amma fa sabaru ala ma kuzzibu, suka yi haƙuri akan ƙaryatawar da aka yi musu, wa uzu, aka cutar da su, inda Allah, hatta atahum nasruna. Haka suka yi ta haƙuri har sai da taimakon Allah ya zo musu. Allah ya ce kuma wala mubaddila li kalimatin lahi. Wannan hanyar ta Allah ya jarraba mutanen kirki su yi haƙuri har nasara ta zo, ba zai canja ta ba. Shi yasa ya ce wala qad ja'aka min naba'il mursalina. Al-aya, faman qara'aha, faman qara'a, duk mutumin da ya karanta la yakdhibunaka bitakhfifi, fa ma'anahu, ma'anarsa shine la yajidunaka kadiban, ba za su taba samun ka makaryaci ma. Domin akwai qira'a na qad na'lam innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yakdhibunaka, da ma'anan ba za su taba samun manzon Allah a matsayin makaryaci ba. Yau kuma manzon Allah ba makaryaci ba ne, yau sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-farra'u wal kisa: la yaquluna innaka kadhibun, ba za su faɗa ba su ce kai ɗin nan makaryaci ne. Wa qila la yahtajjuna ala kadhibika, ba abin da za su kafa hujja da shi akan ƙaryarka. Wala yuthbitunahu, kuma ba za su iya tabbatar da shi ma. Wa man qara'a bit tashdidi fa ma'anahu la yansibunaka ila al-kadhibi, ba za su iya jingina ka zuwa ga ƙarya ma. Wa qila la ya'taqiduna kadhibaka, ba za su iya kudircewa a zuciyarsa ba cewa kai maƙaryaci ne. Wa mimma dhukira, daga cikin abin da aka ambata, min khasa'isihi wa birrillahi ta'ala bihi, na abin da annabi yake banta da shi da alherin da yake da shi a gurin Allah, anna Allah ta'ala khataba jami'al anbiya'i bi asma'ihim. Allah yayi magana da dukkan annabawa da sunayensu. Faqala: ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Dawud, ya Isa, ya Zakariya, ya Yahya. Walam yukhatab huwa illa ya ayyuhar rasul. Allah bai yi magana da manzon Allah ba da ya'un ta kira a Qur'ani sai da title ya ce masa ya kai wannan ɗan saƙo, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddassir. To wannan yana daga cikin, daga nan zaka fahimci bambancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da duk wani annabi da Allah ya aiko. Da haka Alfazazi zaka ji yana cewa afir rusulin man bil Hashimi yushabbahu. Yanzu dan Allah, ba wai cikin mutane ba, a cikin manzanni ma, man bil Hashimi yushabbahu, waye wanda isa aka manta shi da ɗan ƙabilan nan ta Banu Hashim? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Tun ɗazu ana nuna mun cewa lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Allah ya ƙara mana san annabi so na da gaskiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.